Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa badu. Yan uwa, kamar yadda muka fara ɗauko muku ta muna wannan gona ta ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Ka'abu bini ainihin wato Malik, a wannan gona ta Madina. Madina ɗaya ne daga cikin mahbatul wahyi, wato guraren da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa don ya saukar da wahayi, kamar yadda Alfazazi yake faɗa, yake cewa wato fadunaka faqsitu hawan wa mahabbatan wa fi taibatin marri izarika hizbatan wa hasbuka anta salim makkata qurbatan. Sai ya ce sabirun wa uhudun akramil ardi turbatan. Sai ya ce muhajiruhu hadha wa dhalika mab'asu. Muhajiruhu hada nan Madina inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi hijira, wa zalika mab'asu, can kuma shine wajen da Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya taso da shi, shine garin Makka. So wannan gona kamar yadda aka gani, zan ba ɗan uwa Malam Abdul Mu'taz yayi bayani wanda mun shiga ciki, ƴan uwa sun gani. Da wannan ne zai tabbatar maka, na rantse da girman Allah, babu ɗan adam ɗin da ya isa ya fahimci Ƙur'ani a matsayin littafin Allah ba tare da dogaro da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Yanzu Ƙur'ani ya ce laqad taballahu 'alan nabi, Allah ya karɓi tuba ga manzon Allah. Sai ya ce wal muhajirin da muhajirai, wal ansar alladhina tabauhu fi sa'atil usra, da ansar waɗanda suka bi Annabi a lokacin da yake yana da wahala. Dan Allah, in baka zo garin Makka ba ko Madina, irin waɗannan guraren da suka faru, faruwa na tabbaci, ga masu gidajen da su abin ya faru, ga gurin yana nan. Ta ina zaka gane me Allah yake nufi da fi sa'atil usra? Ta ina zaka gane? Sannan wa ala thalathati alladhina kullifu da Allah ya ce mutum uku da aka jinkirtar da lamarin su, wannan ɗaya daga cikin mutane ukun ne fa da Qur'ani ya faɗa cewa ala thalathati alladhina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, sai da ƙasa ta yi kunci duk da faɗin da take da shi, wa bannu alla malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba ciki. So ga ɗan uwa Malam Abdul Mutas wanda zan bashi dama zai yi magana. Ka'ab bin Malik yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi wanda hadisinsa yana nan a cikin Riyadus Salihina, babun tuba. Ya faɗi cewa idan manzon Allah zai tafi yaƙi, bai taɓa zuwa ba sai yayi tauriya. Ma'ana ya ce ga inda zai yi saboda kada wasu su je su ba mutanen labari su shirya Annabi yana zuwa. Amma a yaƙin nan da Allah ya faɗa a Ƙur'ani ya ce fi sa'atil usrati. So a wannan yanayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa
انتبه انتبه انت على الرجال مش
cewa wato fi sa'atil usra da za a tafi Tabuka, sai da Annabi ya ce wa sahabbai kowa ya shirya ga inda za a tafi. Jama'a, daga garin Madina zuwa Tabuka, tafiyar da Annabi da sahabbai suka yi a ƙasa, tafiya ce zuwa kilomita 800 dawowa 800. Ma'ana tafiyar da za a yi a ƙasa zuwa da dawowa, kuma jihadi za a tafi, tafiya 1600 a wancan zamanin ga tsananin zafin rana. Wannan shine abin da ya faru. Shi yasa waɗanda suke zagawa Annabi sahabbai, wato ƴan Shi'a, har duniya ta tashi, na rantse da Allah, waɗanda suka yi ma addini wannan hidimar, Allah ya faɗa cewa alladhina taba'uhu, wanda suka bi Annabi a lokacin da yake yana da wahala, mutanen da tafiya ɗaya ta jihadi za su iya tashi su yi tafiya kilomita 800 zuwa 800 dawowa. Wani ɗan iska mara mutunci yana zaune a gari, ko tafiyar kilomita 100 bai taɓa yi ba don ya ɗaukaka addinin Allah, sannan ya dawo ya ce wa'annan mutanen imanin su jabu ne, imanin sa ne gaskiya. Wa ala ra'asihim Musamman waɗanda suka fi waɗannan imani shine sai na Abubakar da sai na Umar, wanda suke mujawara da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka ce baka yadda da imanin su da musuluncin su ba, kuma kai kana so mu yadda da naka imanin da naka musuluncin. Wallahi tallahi bai taɓa yiwa kuma ba zai yi ba. To Ka'ab bin Malik yana cikin waɗanda Allah ya jarrabe shi da makanta kafin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yana ba da labari cewa idan annabi zai tafi yaƙi yakan yi tauriya ya ce ga inda zai je, amma Tabuka sai da ya ce kowa ya shirya ga inda za a je. To a daidai sanda aka ga na shiga can, ga tsuntsaye ga waye, in ka shigo gurin nan zaka ji yana da daɗi. To a cikin irin wannan yanayin, lokacin da wajen nan yake da daɗin zama, a cikin lokacin ne jarrabawa ta zo wasu Kabu, aka ce to su shirya a tafi yaƙi. Kowa ya shirya ya fita. Kabu yana cikin wanda suka zauna suka kasa fita su je wannan yaƙi a wancan lokacin. Ya ce ina nan a zaune, wannan wajen yi min daɗi, na kasa fita, ina kallo ana shiri a fita, har sai da garin Madina ya watse, sai ya zamanto babu kowa, ko dai wanda Allah ya yi ma uzuri cikin ma'abuta lalura, ko kuma wanda dama ana tuhumar sa da munafiki ne. Yace ina nan ina zaune, inuwa ta min daɗi, kawai sai na ji labarin annabi yana dawowa. Ka'ab bin Malik ya ce daga nan sai baƙin ciki ya lulluɓe ni. Da baƙin ciki ya lulluɓe ni, sai na zauna ina ta tunanin, to idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, to wace ƙarya zan yi wa manzon Allah? Yace sai na tuna cewa in ne wa manzon Allah ƙarya, ya ce ni mutum ne da Allah ya bani iya jadal, iya magana. Yace inda ba manzon Allah ba ne na zauna a gaban shi, wani ne, ya ce wallahi ina iya kuɓutar da kaina. Yace amma annabi ina da tabbacin in ne mai ƙarya, wallahi idan wahayi ya zo sai ya tona min asiri. Yace da annabi ya dawo, ya ce na zo sahun gaba na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ina waiguwa, ya ce murmushin da annabi ya mun muka haɗa fuska da shi, na fahimci murmushi ne wanda yake haɗe da fushi, irin abin da Bahaushe ke cewa murmushin kada ko murmushin zaki. Ya tambaye ni ya ce, ka me yasa kake zuwa jihadi? Nabi ya ce wallahi ya Rasulullahi, lafiya ta lau, ban ga damar zuwa ba ne saboda ba zai iya wa manzon Allah ƙarya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Ka'ab, ka tashi ka je ka jira, to sai yadda hali yayi. Yace da na tashi wasu mutane suka biyo bayana suna ta ƙoƙarin wato su gamsar da ni cewa ai wasu mutane sun zo sun kawo uzuri ko manzon Allah ya karɓa, kai ma ka je ka kawo uzuri, in ka kawo uzuri za a karɓa mana. Yace sai da na ji kamar in dawo in ƙaryata kaina in ce ni ma fa ina da uzurin da yasa ban samu zuwa jihadi ba. Yace daga nan sai na tambaya, sai na ce bayan ni akwai wanda ya samu irin wannan matsalar? Yace sai aka ambatan min mutane guda biyu, mutanen kirki ne. Shikenan sai aka sa doka aka ce kada wanda ya ƙara musu magana cikin musulmi. A wannan ne sai da aka yi kwana 50 da annabi da sahabbai da wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya da kowa ba a yi musu magana, har da matar da ka ajiye a gida wacce za ta nemo ka nemo abinci ka ciyar da ita, saboda manzon Allah ya sa doka ya ce kada wanda ya musu magana. Wa'annan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah madaukakin sarki da ya tashi zai yi magana a suratul Tauba dangane da wannan fitar. Allah madaukakin sarki sai da ya ce laqad taballahu, Allah ya karɓi tuba, sai ya ce alan nabi, akan manzon Allah, wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim liyatubu. Har Allah madaukakin sarki ya ce wato a min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Wa ala thalathati alladhina kullifu, mutum uku waɗanda aka jinkirtar da al'amarinsu, wanda Allah ya ce hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, ƙasa sai da ta yi musu faɗi duk da yalwar da take da shi, wa bannu alla malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim.
Har Allah ya kai inda ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah sannan ku kasance tare da masu gaskiya. Ka'ab bin Malik a kansa ne wannan ayat ta sauka da shi da wa'ancan mutanen da suka faɗa wa manzon Allah gaskiya, ba su wa manzon Allah ƙarya ba. Ka'ab bin Malik ya faɗa ya ce abin da ya sa ba zan iya wa manzon Allah ƙarya ba, ya ce saboda wasu sun zo sun kawo uzuri, suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi uzurinsu, da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi zai yi magana a kansu, ya faɗi mafi sharrin abu ainihin wato a kansu. Ya halifuna billahi lakum liturdukum, Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Sannan Allah ya sake faɗa akan wa'incan wa'inda suka kawo uzurin ƙarya, annabi ya kalli abin da ya bayyana gare su ya yadda cewa sai ya halifuna billahi lakum, za su zo suna muku rantsuwa da Allah idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum, idan kuka dawo kuka juyo dan ku kauda kai akan su, Allah sai ya ce fa'aridu anhum, ku kauda kai ku ƙyale su, innahum rijsun wa ma'awahum jahannamu jaza'an bima kanu yaksubun. Ya halifuna lakum litardaw anhum, za su dinga rantsuwa da Allah dan ku yadda da su ku amince musu. Allah ya ce fa in tardaw anhum, in ku kun yadda kun aminta da su, fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin, Allah ba zai taɓa yadda da mutane fasikai ba. To wannan shine abin da ya faru da kissar Ka'abu bin Malik, wanda Allah ya jarrabe shi da makanta ƙarshen rayuwarsa. To shi yasa yake faɗa yana daga cikin mafi girman abin da Allah ya min na baiwa karɓan tubata a wannan lokacin. Shi yasa kuka ga wanda ya zo ya bashi labarin cewa an karɓi tubarka, sai da ya ce wa annabi daga gurinka ko daga gurin Allah? Annabi ya ce a'a, daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ba daga gurinka ba. Hadisin yana nan cikin ba da nisa ba, kitabu tauba ko babu taubata a cikin riyadus salihina na al-Imam an-Nawawi. Shi yasa nake ɗaya daga cikin daɗin irin waɗannan guraren, ka zo kana taka ƙasa, kana da tabbacin nan gurin da kake takawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai sun taka wannan gurin. Wannan guri da kuka ji Allah ya fara maganan an fita a sa'atul usra, suna cikin guraren da suka shafa, suna cikin kuma ɗaya daga cikin mai wannan gonar da muke cikin ta, Ka'ab bin Malik, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka ce an karɓi tubarsa, yana ɗaya daga cikin mutum uku. Nan gonar da nake ciki ita ce gonar ainihin wato tasa. To yanzu sai yanzu in ce maka ai wa ala salasati alladhina kullifu, mutum uku Ka'ab bin Malik da raguwar mutanen duk an san su, sai ka ce ai ƙarya ne. Billahi ladhi tunda Qur'ani bai kira sunansa ba, ƙarya ne, ba wani mutum Ka'ab bin Malik. Su kuma ƴan garin da Qur'anin ya sauka a nan, shi yasa surorin Qur'ani ko makkiyatun ko madaniyatun, in ba ɗan mahaukaciya ba ko mahaukaci wanda ya zo ya yi da'awan cewa ya gane littafin Allah bai gane komai ba, da Allah wa zai yi wannan da'awar? Su dai inda Qur'anin ya sauka ba wani wanda ya yarda cewa wai za a gane littafin Allah kaɗai tsurarsa ba tare da dogaro da karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To daga nan idan mun fita za mu je guri na biyu. Bayan annabi ya dawo daga Tabuka, yana kan hanya inda munafikai can su kuma suka gina masallaci, suka gayyaci manzon Allah suka ce ya zo ya buɗe masallacin. Yana kan hanya Allah ya saukarwa da annabi wahayi cewa kada ya je, kuma aka ruguje masallacin, shine Masjidid Dirar. Za mu je wajen, zan hasko muku, za ku ga masallacin insha Allahu subhanahu wa ta'ala. To nan tare da ni akwai ɗan uwa Malam Abul Mutas. Abul Mutas, ban sani ba kana da ziyada a ka ƙara? Allah na baka dama.
Jazakallah khair.
A mu je kana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gani ga Malam Musa a wannan jama'in, barakallahu fikum, kan dai ba ku bayani ba wani kari da zan iya yi. Amma wannan guri yana tsakanin masallacin Guba ne da Masjid Dirar. Masjid Dirar yana kusa da nan, Masjid Guba yana daga nan. Barakallahu fikum. Duk wanda ya zo Madina yana ya karasu a gurin nan insha Allah, kuma shi ma idan shi ya gane mai. Barakallahu fikum.
To jama'a, idan an shigo Madina akwai gurare na ziyara na tarihi ba na ibada ba, a kiyaye.
Kuma insha Allah a ba a samun guraren nan gaskiya sai an nemi su Malam Abul Mutas, tunda su ne 'yan gari, su haifaffun nan ne wa walidin wa ma walada. So duk wanda zai zo Madina, in ya bi hanyoyin da zai bi, in ya sanar da mu, za mu haɗa shi da shi. Amma fa a sani, in ka zo, yana da mota zai ɗauke ka ya zagaya da kai, aikin kuɗi zai yi. Don kar ka ɗauka cewa a'a, a zaman ka yake yi, kai ka halicce shi, aikin ka zai yi. A'a, duk wanda dama ko ziyarar da ake yi daga fundukun an sauka, ita ma biya ake yi, biya suke yi a kai su a yi. To kar wani ya ɗauka cewa a'a, tunda yana zaune a Madina shikenan, shi ya bar abin da yake da kai baƙo ka zo daga Najeriya, ka zo kana mai mu'amala sai ka ce kai ka halicce shi, wannan karatu ba zai yiwu ba. To wannan shine. To wannan ita ce gurin. Kun ga yadda gurin yake, wato ga masallacin Quba can, wanda yana daga cikin guraren ziyara. Yanzu sai ka zo kana maganar ɗan ƙalaƙato, sai ka ce mi akwai wani masallaci a Madina, Masjidu Quba, kuma yana cikin guraren da Annabi ya ta'amuli da su wajen ibada. Da yake ɗan ƙalaƙato daƙiƙi ne, sai ya ce ai ƙarya ne, duk duniya ba wani masallaci Masjidu Quba. A'a, ga gurin nan Mahamiyatul Ausiya, nan ne gonar Ka'ab bin Malik, za ku ganta ga ta cike da dabinai. Muna roƙon Allah ya ƙarawa Annabi daraja, Allah ya ƙarawa Annabi daraja, Allah ya ƙarawa sahabbai daraja, Allah kuma ya ƙara kare wannan ƙasa. A yi haƙuri, za mu ƙarasa can wajen a yanzu. Daga nan zai kai minti nawa kafin mu ƙarasa? To bari in yi haka kawai, ba sai na kashe shi ba.